لله الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Manyan shehinanmu da iyayenmu da dukkanin mahalarta a wannan bagire mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yi haƙuri saboda ƙarancin lokacin. Abu na farko, a Maulana a Sheikh Imam Isu Ahmad Makari, Ibrahim Ahmad Maqari, ya so halartar wannan wuri, har ya taho Kaduna, sai kuma wani uzuri ya riƙe shi a Kaduna, ya tabbatar dai zuwa jiya ba zai samu damar halarta ba. Yana gabatar da ban wato uzurinsa da kuma cewa yana tare da mu insha Allahu kalban wa qaliban. Abu na biyu dangane da waɗannan littattafai guda biyu, littafi na farko wanda shi littafi ne wanda aka rubuta shi wato akan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, aka faɗi wasu abubuwa da yake bantu da shi ko Allah ya azabta shi da shi tun daga haihuwansa da lokacin haihuwan da wurin haihuwan da watan da shekaran da ranan da wato iyaye da 'ya'ya da siffa khalqiyya khulqiyya da sauran abubuwa wanda ake iktisabin su duka. Allah subhanahu ta'ala ya sa kowane kwara ɗaya ka ɗauka za ka ga wata ishara latifa ko kuma wani wato abu wanda Allah subhanahu ta'ala yake nunawa na albarka da girma da ɗaukaka a wannan littafi, a wannan abu. Kuma kowane kwara ɗaya da mutum zai keɓanta da shi to ya ishe shi. In ka karanta wani abun sai ka ji kamar ana faɗa maka Imamul Hasan al-Basri ne. In ka karanta wani abun sai ka ji kamar ana gaya maka Sa'id ibn Musayyab ne. In ka je wani abun ka karanta sai ka ji kamar Ibrahim, ana gaya maka Ibrahim al-Adham ne, ko ana gaya maka Zunnun al-Misri ne, ko ana faɗa maka wanda kuma dukkan su haƙa'iq ne, bal ma ba su ne gaba ɗaya ba. Shi ɗaya radiyallahu anhu Allah ya ba shi abubuwan da suka fi haka, suka mimiki haka da yawa. Wannan littafi ya cancanci wato a ƙara jin shi, a ƙara muraja'ansa, a ƙaƙƙara masa wasu gaɓoɓi da kuma wasu abubuwa wanda za su ƙara ma littafin, wato kamar dai wannan farawa ne. Insha Allah muna sa ran a bugawa na gaba ya zama akwai shawarwari da wasu abubuwa da za a ƙara shigarwa domin littafin ya ƙara ba da ma'ana da kuma risala da saƙon da ake so a kai. Don a wannan karnin ba cikin sauƙi za ka samu shahsiya kwara ɗaya wanda ta tara abin da wannan bawan Allah ya tara maka mai da wannan littafi. Littafin na biyu kuma, shi wannan littafi ya yi magana ne akan aljama'atul islamiyya ko kace al'amila fi saha, wanda take a wannan a Najeriya. Waɗannan jama'at guda huɗu, wato wanda na ce ni wannan taron ya zo akan wani gaba mai ban mamaki. Jama'at Nasrul Islam, Jama'at Fityanul Islam, dukkaninsu yau da haihuwarsu shekarun Sayyidina Rasulullahi a duniya yau shekara 63. Yana da kyau a zauna a yi bitan waɗannan jama'at ɗin guda biyu, musamman Jama'atu Fityanul Islam, daga lokacin da aka haife ta, tsawon haihuwanta da wafa da yau, tsawon haihuwar maulid Rasulillah da kuma wafatinsa. To wani irin injazat ne ta bayar? To wani irin ayyuka ne ta kai na wancan sahibin risala ɗin, sahibin risalatul al-kubra al-azam? Wannan ɓangare ɗaya kenan. Bangare na biyu, wannan littafi guda biyu, marubucin shi ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin ya zama bahu ya tsaya ne, wato ya yi muhayada a matsayinsa ta bahis kawai, mai bincike, ba wai mutumin da yake karkata zuwa wata ɓangare ko ya karkata zuwa wata ɓangare. Ya fitar da haƙa'iq ilmiya na farko, na biyu mawdu muwaffaqa, wanda ya yi kowane abu yana ihalansa zuwa gare shi, ya kuma ilhaƙi a ƙarshe da wasu malahiqa, wato wasu rubutu wanda suke tabbatar da wasu bayanai da ya faɗa a cikin littafin. Tsaka ni ina ba da shawara game da wannan littafi, musamman ta biyun nan ita ma, abubuwa kamar haka. Na farko, a ƙara bayan an gama wato bitanta da kyau, a fassara ta zuwa yaren Hausa, a fassara ta zuwa yaren Turanci, domin wannan littafin na biyun nan kamar ci gaba ne daga littafin Al-Islam fi Nigeria na Sheikh Adam Ilori, kamar ci gaba ne na wani ɓangare na Alharkatul Islamiyya na Sheikh Professor Galadanci, kamar ci gaba ne na Asaqafatul Arabiyya na Na Dr. Ali Abubakar. Ire-iren waɗannan littafan littafi ne wanda idan mutum bai san bayansa ba, tana da ƙima tarihiyya. Ƙima tarihiyya yana nufin duk abin da za ka yi a yau sai ka kalli jiya don ka gina akwai ɗinka da kyau. Duk abin da za ka yi gobe sai ka kalli yau don ka gina gobe da kyau. To wannan littafi ta ɗauko mana jusur ɗin ƙungiyoyi na addini gaba ɗayansu tun daga asasa su 1962 zuwa yau, ko 1963 zuwa yau, ko Izalatul Biɗa da aka karanta aka 1978 zuwa yau, ko Boko Haram 2000 zuwa wannan. Sau haka yana da kyau matasa da sauran bahithun, musamman a Islamic studies da kuma a tarihi.